To al'umma, wannan dandazon da kuke gani da wannan al'umma da kuke gani da wannan cikin ɗakin da kuke gani ne. Muna anguwar Kurmin Mashi ne da ke nan ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, a inda wani ibtila'i ya faru akan wani yaro mai shekara 14, a inda ake zargin iyayen shi sun yi sanadiyar ran shi ta sanadiyar ɗaure shi. To a labarin da muka samu, abin da ya faru a gurin shine ana aikar shi da wato katin ATM ya je wurin masu POS. Idan an ce ciro 10,000, zai iya ciro 20,000 ko 15,000. To daga nan ne da suka aike shi ya ciro kuɗin da ba su ce ya ciro ba, kuma ba kuna hannun shi yadda aka faɗa, shine suka kama shi suka ɗaure shi suna ta dukan shi har Allah ya sa ya rasa ran shi. To wasu daga cikin mutanen anguwar da kuma maƙotansu na wannan gida inda wannan iftila'in ya faru, mun zanta da su a inda suka bayyana mana abin da suka sani na kisan wannan yaro.
Abin da ya faru, yaro din ya mata laifi. An aiki yaro ya je cire kuɗi, sai ya cire over. Baban ya gane don an cire kuɗin wai yana jin alert. Da ya dawo kuma ya tambayi yaro, yaro ya mai karya, ba yaro din punishment. Daga baya yaron ya faɗa cewa eh, shi ya ansa kuɗin, shi ya kashe kuɗin. Da muka ji dukan yaro din, sai muka fita dukanmu. Mun ba su hankuri cewa su yi haƙuri da Allah su yafe mishi, sun ce gashi gashi ga abin da ya yi, sai dai ya fitar da kuɗin. Amma yaron daga baya ya ce wai ya kashe kuɗin. Abin da na sani kenan.
Kamar misalin ƙarfe nawa ne kuka gano cewa ya rasu?
Gaskiya ban sani ba.
Da safe ne ko tun a jiya din?
Da safin nan na sani, kuma ban duba time ba.
To ya aka yi aka gano cewa ma shi yaron ya rasa ran shi din?
Dan da safe nan ina kulla gawayi, wata yar wata ta shigo. Ta ce mun, "Maman Nafi, baki ji abin da ya faru?" Sai na ce, "Menene?" Wai Sadiq ya rasu. Na ce, "A'a, Sadiq ya rasu? Garin yaya, accident ko me?" Maman ta ce wai sun fita da baban, me ya kana rasuwa kuma? Ta ce ai Sadiq ya rasu, ga gawan a ciki. Me kaddara ne. Duk mutum da mota zai kashe shi, ba yanda za a yi, dole mota ya buga shi. Ban sani ba gaskiya, iyaka abin da na sani kenan. Ya ma baban laifi kuma baban ya bashi punishment.
A kimanin kamar minti 20 baya haka na samu kira cewa akwai wata mata ta yi sanadiyar mutuwar ɗanta a nan Ɗahiru Road da ke unguwar Kurmin Mashi. So da muka zo muka ɗan bincika, mun samu wasu daga cikin makwabtanta, mun tambaye su ba a sai su gaya mana abin da suka samu suka sani. Sun bayyana cewa tun a jiya ne kamar ita matan ta aika yaron ne ya ciro mata kuɗi ₦5,000. Yaron ko ya kashe kuɗin ne ko dai wani abu dai ya faru haka. To tun a jiya da daddare ta kama yaron nan tana mishi hukunci, tana dukan shi. To mutane dai sun zo sun bata haƙuri, kamar yadda wata daga cikin makwabtanta da muka zanta da ita ta ce sun ta bata haƙuri sosai, mutane da dama sun ta bata haƙuri, amma bata bar dukan yaron nan ba. Har wasu sun ce har zuwa wajen ƙarfe 12 na dare ba a bar dukan yaron nan ba. To yau da safe sai ga shi cewa yaron ya riga ya mutu. Wasu sun bayyana cewa ita da mijinta ne, wasu sun ce ɗaure yaron akai, dan akwai alamu ma na cewa an ɗaure yaron. So wannan dai shine abin da ya faru. So yanzu dai jami'an 'yan sanda sun riga sun zo sun ɗauka shi yaron da ake zargin ya riga ya mutu, sun tafi da shi asibiti domin a je a tabbatar da cewa me ma ya yi sanadiyar mutuwan shi, shin dukan ne ko kuma wani abu. Wannan shi ne.
To al'umma dai yanzu wannan yaron an kai shi asibiti, su kuma iyayen jami'an tsaron 'yan sanda sun tafi da su. Kullum abin da muke kira ga iyaye, a riƙa nuna ma yara abin da ya dace, ba a riƙa nuna musu abin da bai dace ba, sai daga baya idan kuma abin ya zama matsala ya kasance ta faru irin wannan. Insha Allahu duk abin da ya faru a gaba akan wannan kisan da aka yi na wannan yaron akan dalilin kuɗi wanda iyayen shi suka kashe shi, za mu kawo muku, ku ci gaba da bibiyan mu. Muna godiya, Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa.